Me ya faru a wannan gida?
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanan jihar Kano. Wannan wurin da kuke gani wato unguwa ce mai suna Wailari Na'ibawa, ƙaramar hukumar Kumbotso a nan garin Kano. Akwai rahoto da muka samu akan cewa biyo bayan gwamnatin jihar Kano da ta hana wato gudanar da gidajen mari inda yawanci aka yi azabtar da musamman yara da matasa, an hana, an hana, an hana, amma duk da haka akwai waɗansu wanda suna gudanar da wannan gida, wanda bayan gudanarwa ma an samu rahoton cewa akwai yaron da a irin wannan gidan da aka kulle su din wato an dake shi ma ya mutu, wanda kuma aka yi shiru aka je aka birne shi, wanda iyayensu ma ba a gaya musu cewa ya mutu ba. Wannan ba rahoto ne mai daɗi ba, wanda bayan samun wannan rahoto kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya tada dakarun 'yan sanda wato a ƙarƙashin jagorancin CSP Abdulkarim Abdullahi tare da basu umarnin abu ta ƙarƙashin ƙasa a gudanar da bincike, wanda aka kai ga nasarar ganowa wannan gida da kuke gani, wanda mun zo tare da ku kun ga abin da yake faruwa. Mun samu shi wanda malamin da ya ce shi yake gudanar da wannan gida, wanda ya ce shi duk ɗaliban da suke wannan gida karatu suke, ba wanda yake a kulle. Amma cikin ikon Allah da muka sa shi a gaba ya zo nan gurin, sai muka ga wannan ƙofa da kuke gani ga ta nan dan mukulli, an sa yara da dama a ciki a kulle, wanda ga su nan a wani yanayi wato mara kyau. Yanzu haka dai mun fara gudanar da bincike, tunda yanzu gashi masu bincike za a tafi da shi, kuma za a gurfanar, za a yi binciken da ya kamata. Duk wanda aka samu da laifi da wannan laifuka da aka yi da kuma wannan zargi da ake na kisan kai, wanda shi ma za a binciko shi, duk abin da ya faru ma za a bincika. Da zarar an kammala bincike za a gurfanar a gaban kotu domin a yi hukunci. Saboda haka muna godiya ga al'umma, musamman wanda suka bamu wannan rahotanni na wannan abu da muka zo muka ga. Kuna gani dai a ce mutane ne nan, a ce an sa irin wannan wuri nan kayan su ne ba gurin kayan ma yafi gurin kwanciyar su kyau, wanda gashi nan kuna gani cikin gurin da yaran suke, a ciki suke ci, a ciki suke sha ruwa ma da suke sha na toilet suke ɗauka suke amfani da shi. Wannan ba wai abu ne mai daɗi ba. Saboda haka muna kira ga al'umma, in an sa doka mutane su tabbatar da cewa ana bi. Duk wanda bai ce wai ba zai bi doka ba, zai zo irin wannan abu, ba shakka za mu yi abin da ya kamata na ganin cewa kowaye ba mu ƙyale shi ba na irin cin wannan zarafi, wannan cin mutunci haka na al'umma da ake yi. Za mu yi abin da ya kamata na bincike tare da gurfanarwa a gaban kotu.
Malam, kyauta kake koyar da su ko kuwa ana biyan ka wani abu?
Ana biyan kuɗin abincin yara.
Kamar nawa kowanne mutum ɗaya?
₦170.
Kullum ko kuwa duk?
Abincin safe, abincin rana, abincin dare.
To wannan ginin haya kake ko naka ne?
A wannan gini na makaranta ne.
Kamar yaya na makaranta? Waye mamallakin To ta
Mallakan makaranta ne, mallakan makaranta.
Ɗalibai nawa ne a makarantar nan?
Eh, za su kai 150.
To amma da alamun ginin
A duba can kamar da masu abin
Shekara nawa kenan kana makarantar nan?
Makaranta ta kai shekara 10.
Yana da sani, ku ɗauko mana hoton waɗancan.